اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها، الحمد لله، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da kuma ikon ganin wannan yammaci mai albarka, yammacin ranar Laraba, dare na Alhamis, 2 ga watan Muharram, watan Allah, shekara 1448 hijira Annabi Muhammad sun daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yau 17 ga watan 6, shekara 2026 miladiya, haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan tarihi 17 ne faɗa, idan tarihi ya inganta, inda muke haɗuwa a kowane yammaci na Laraba, dare na Alhamis, domin karatun littafin Umdatul Ahkam na Taqiyuddin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci kansa da gafara. Idan ba manta ba, a darasin da muka tsaya satin da ya gabata, mun shiga babin da ke magana akan dukhul qala wal istitaba, babin shiga ban daki da kuma neman tsarkaka, ma'ana neman tsafta. Mutum yana neman ya tsafta, ya tsarkaka daga najasa. Mun yi bayani abubuwan da suka shafi shi abin da ya shafi ban daki na adab da ya kamata musulmi ya kiyaye. Mun yi bayani abin da malam ya karanta mana. Yau za mu shiga kai tsaye cikin hadisi na farko a cikin wannan babin. Malam ya ce, an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana idza dakhala qala qala allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan hadisi an samu shi daga Anas dan Malik. Hadisi ne mashhuri, sananne. Wannan addu'a sananniya ce mafi yawancin musulmai. Hadisin daga Anas dan Malik. Wane ne Anas? Malik ya ce Anas ibn Malik ibn Nadar Abu Hamza al-Ansari, dan Madina ne shi Anas, mutumin Madina ne. Al-Khazraji, dan kabilar Khazraj ne. Kusa a Makka, a Madina akwai kabiloli, akwai Aus, akwai Khazraj. To shi Anas dan kabilar Khazraj ne, Allah ya kara masa yadda. Atat bihi ummuhu Ummu Sulaim, maman shi Ummu Sulaim ta zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita Ummu Sulaim, idan ba manta ba, hadisin tana cikin Riyadus Salihin, ita ce wacce mijinta Abu Salma ya fita gona ko ya fita gari, kan ya dawo dama yaron sa bai da lafiya, ya dan kwana biyu ba lafiya, kan ya dawo yaro ya rasu. Ita ce mutanen gidan, kar wanda ya ba mijina labarin dan shi ya rasu, ku shiru, ni ce zan ba shi labari. Shikenan sai ta zo ta lulluɓe yaro ta aje shi. Mijin ya dawo, ta gabatar masa abinci ya ci da daddare. Ta shirya, ta yi wanka, ta yi kwalliya, yaro na kwance gawa, yana kwance gawa, ba ta sanar da shi cewa yaron ya rasu ba. Ta yi kwalliya ta jan hankalin ɗa namiji ga mace matar shi ta halas, har ya yi kwance aure da ita a wannan daren. Ga yaro a kwanci gawa, ba ta sanar da mai gidan ba. Suka yi kwanciyar aure. Bayan an yi ta ce da shi, in tambaye ka mana. Ya ce tambayi, me ke faruwa? Ta ce da Allah in tambaye ka, da mutane za su baka aron wani abin aro, ka ara daga wasu mutane, sai suka zo wani yini wata rana suka ce a ba su wannan abin da ka ara, shin za ka ba su? Ya ce me zai hana, ai ba nawa ba ne, kayansu ne. To Allah da ya ba mu aron ɗa ya ɗauki abin shi. Ya ce shi ne kika bari har na ci abinci har na yi kaza? Ta ce ya haƙuri. Wannan matar abin a jinjina mata ce.
Yanzu wace mace ce wacce ɗanta zai rasu ta yi shiru da maganar, ba sanar da mai gidan ba, har mai gidan ya dawo ya ci abinci bai ga alamu ba, ba alamun kuka a fuskanta, ba alamun baƙin ciki a fuskanta, har ma su yi kwanciyar aure da shi? Wace ce wadda za ta yi wannan a cikin matan yanzu masu imani, ahalin sunna, 'yan izala, masu niƙabi da hijabi? Wa zai wannan? Amma dai fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil ƙarami falahu. Ana faɗa ne dan ki koyi, ko baki kai katankwacin ta ki koyi. Haka ta zo ya yi faɗan shi, safiya ta waye, ya je sa manzo Allah, sai ya ce ga abin da ya faru, yaron da ya rasu. Manzo Allah ya ce kun dai yi angwanci jiya, arastumul laila, kun yi angwanci jiya, ma'ana kun yi kwanciyar aure jiya? Ce ya rasulullah, mun yi. Ya ce to Allah ya sa albarka a cikin abin da kuka samu. Ana nan a ce wannan kwanciyar shi ya haifar da samun juna biyu. Sai ana nan sai gashi ko ta haihu, ita Ummu Sulaim, ita ce ma Anas dan Malik ɗanta. Ba wanda zai taɓa wannan yaron sai manzo Allah ya riga kowa. Je ka da shi wajen manzo Allah, ta ba shi yan dabino, ta ce ka je da shi. Manzo su aka kama shi wani kanan Anas dan Malik. Manzo sun ya ce kana da dabinai? Ya ce eh, akwai dabino. Ya amshi dabino, ya tattauna dabinon, yana ɗiga ma yaro, yaro ya fara lasa dabino. Ya ce ka ji yaran Madina da san dabino, sallallahu alaihi wasallam. Sai samu suna Abdullahi. To wannan matar ce Ummu Sulaim, Allah ya kara mata yadda. Kullum abin da ake so da mutum shine ita mutuwa ba a son ta rudar da kai, ta sa ka fita hayyacinka, ka fita hankalinka. So ake ka gane dama can mutumin zai mutu, kuma mutuwansa ba abin da zai gada maka da yardan Allah. Shi sun ya manza sai ce duk wanda zai ta'aziyya to ya ta'aziyyar rishi na duk bakin cikin da zaka yi na manzo Allah fi na kowa, sallallahu alaihi wasallam. To ita ce wannan Ummu Sulaim, Allah ya kara mata yadda. To ita ta zo da shi Anas dan Malik wajen manzo Allah sallam, walahu 10 sinin, a lokacin yana da shekara 10. Shi wa Anas a lokacin yana da shekara 10. Hina qadima annabi sallallahu Madina, yayin da manzo Allah ya shigo garin Madina, a wannan lokacin ne ta zo ta kawo shi Anas wajen manzo Allah, yana dan shekara nawa? 10. Faqalat, tace ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, hada Anasun, ga yanan Anas ne, gulamun, yaro ƙarami. A wata ruwa a cikin Adab Mufrad tace zakiyun, yana da ƙwaƙwalwa, yaro ne mai hankali, yaro ne mai ƙwaƙwalwa, haddace abu, yaro ne wanda ya san ya kamata. Yana nan shekara 9 ko 8. Ta kawo shi, ta zo da shi wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ce yaro ne mai kulawa, yaro ne mai ƙwaƙwalwa, yakhdimuka, na kawo shi wurinka ne manzo Allah sun san domin ya maka hidima, domin ya rinka maka aiki. Uwa ta kawo yaro wajen manzon Allah sun domin ya mai aiki, tana neman me? Albarka daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna ganewa? To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma Anas addu'a, Allah ya kara masa yadda. Faqabbalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya sumbaci Anas dan Malik, ya yi kisi ɗinsa, ya sumbace shi ta goshinsa, kamar da Laraba wannan al'ada su ce. Sai ya sumbaci Anas dan Malik, wa da'alahu, ya yi masa addu'a, ya roƙa masa Allah. Ashe manzo Allah ba shi ke baka ba, shi ma roƙa Allah yake. Ku gane wannan tauhidi ne fa. Manzo Allah shi ma roƙa Allah yake, kamar da iyaye su ma sai su ce Allah ya maka albarka. Uwa ba ta sa maka albarka, sai dai ce Allah ya maka albarka. To roƙa maka mai albarka shine Allah. Uba bai sa maka albarka ce na sa maka albarka, tashi na maka albarka, na sa maka albarka, sai ce ina roƙa Allah ya maka mi albarka. To shi manzo san fada'alahu, sai masa addu'a. Wa qala, ya ce Allahumma, ya Allah. Wannan kalma ce da ake yi domin roƙon Allah, Allah kaɗai ake ma wannan jinjinan. Allahumma akthur malu, ya Allah ka yawaita kuɗinsa, ka yawaita masa dukiya. Allah ka yawaita mu Anas dan Malik dukiya. Manzo san ya roƙi wannan ga Anas, ga Allah zuwa ga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Allahumma akthur maluhu, Allah ka yawaita dukiyansa, wa waladuhu, da 'ya'yansa, wa adkhilhu aljanna, Allah ka shigar da Anas aljanna. Waye wannan addu'a? Manzo Allah sai addu'a. Kaga ko Anas ya samu ya sha kwana ko? Domin wannan addu'a ga ya majini na wuce ce tilas manzo Allah tunda ya addu'a an gama, sallallahu alaihi wa sallam.
Qala Anas, Anas dan Malik ya ce, fara'aitu ithnatayn, fara'aitu ithnatayn ithnan, na ga guda biyu. Yace na ga abubuwa guda biyu da roƙa manzo sai roƙa mai, inji wa? Inji Anas dan Malik. Abubuwa guda biyu na gansu. Wa ana arju thalitha, ina jiran na uku kuma zai zo. Allahu akbar. Radiyallahu anka ya Anas. Yace falaqad dafattu li sulbi suwa waladi walad walidayya 125. Yace na binne ƴaƴa waɗanda suka fito daga tsatsona, banda ƴaƴan ƴaƴa na jikoki kenan, ya binne guda 125. Anas dan Malik, albarkami addu'a manzo sun ya binne ƴaƴa waɗanda suka fito daga tsatson shi guda 125. Allahu akbar. Allah ya kara an yarda. Yace wa ardi la tuthmar fi sana marratayn. Gona, Anas ya ce gona ta tana yin ƴaƴa so biyu a shekara. In yayi noma ya girbe farko, kafin mutane su girbe a ƙarshe ta sake dawowa kuma a sake girbewa. Girbi biyu yake a shekara. Kusa akwai dawa da take irin wannan ko a girbe ta tashi ta ƙara tasowa kuma a sake girbewa. Wanda ya san noma ya san da wannan. Akwai dawan da ke wannan, da kuma wuri in mai wuri, wuri mai kyau ne. Ya ce wa baka khadaman nabi sallam, Anas ya tsaya yana manzo Allah hidima 10 sinina, shekara 10, a wata ruwa an ce shekara 8 yana manzo Allah aiki, shekarar shi 8 har manzo Allah ya bar duniya. Hatta tuwfi annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo sai ya rasu. Wa aqama ba'dahu fil Madina. Anas ya tsaya Madina yana karantar da addini, yana karantar da ake arwalla, yana karantar da ake sallah. Da su aka binne manzo Allah sallallahu Anas dan Malik. Har lokacin da aka dawo daga wurin binne manzo Allah, Anas dan Malik, Fatima yar manzo Allah ta tambaye shi, ta ce ya Anas, afatabat alaikum anfusakum, yanzu kun ji daɗi, zukatan sun yi kun yi sun yi muku kyau, kun ji daɗi, an ta'athiri ala rasulullahi sallallahu alaihi turab, kuka zuba manzo Allah kasa kuka binne shi. Yace yake ai Fatima, ya muka iya, Allah ya riga ya dora sai an yi haka. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Kuma yana daga cikin al-mukthiruna bir ruwaya, wanda ya fi rawaito hadisan manzo sallallahu, da shi da Abu Hurairah da Aisha, da shi da Abdullah da Umar da Abdullah da Abbas, suna daga cikin al-mukthiruna, da Abdullah da Amr da As, Allah ya kara masa, da Abdullah da Mas'ud, suna daga cikin waɗanda suke yawa, waɗanda suka fi rawaito hadisi. Yana daga cikin Anas. Kuma sannan Anas yana daga cikin al-mu'ammirin min sahaba, sahabban da suka yi shekaru masu yawa, sai da ya wuce shekara 100 a duniya, ya wuce shekara 100, sai da ya zo ba a iya yin azumi, sai dai in an yi azumi ya kira mutane a zo a ci abinci. Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda. Amma duk da tsufan shekara 100 da wani abu, bai haukace ba, hankalinsa bai fita ba, yana nan da hankalinsa. Saboda mai illal ladina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Malamai suka ce wannan aya na nuna duk mutumin da riƙe addini baya mummunan tsufa. Kar kai wasa da addini, Allah ya ba mu iko. To an sai ce daga Anas dan Malik ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza dakhala khala, annabi sallallahu ya kasance idan zai shiga ban daki, idan zai shiga toilet, idan zai shiga bayi, idan zai biya buƙata, yana cewa qala, yana cewa Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ni ina neman tsarinka. Ma'ana ya Allah inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, min al-khubuthi, daga aljanu mata, wal khaba'ith, da aljanu maza. Wasu masu ce al-khubuthi datti, datti wanda zai same ka ko na fitsarinka ko wani abu ko wata cuta ma idan tana cikin banɗaki. Wanda daga cikin magabata ke cewa bai taɓa shiga banɗaki ba in da zaran bai wannan addu'a sai ya ga abin da baya so. Da zaran bai wannan addu'a sai ya ga abin da baya so. Saboda haka in kana son ka rinka samun tsafta, ka rinka wannan addu'a daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo sai yana wannan. To akwai ruwaya da ta zo ta ce bismillah, da bismillah akan ta, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ma'ana da sunan Allah. To amma ruwayar malamai na tattauna akan ta. Akwai ruwaya da kuma ta ce manzo sun ya ce abin da ke tsakanin shamaki, labule, katanga, kariya da ke tsakanin idan aljanni da al'aurar dan adam shine bismillah. Amma hadisin da ifi ne, bai tabbata ba, bai tabbata ba. Saboda haka dai ana son mutum in zai biya buƙata, zai shiga banɗaki, ya ce Allahumma ko bismillahi Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Na faɗa a satin da ya wuce nace ana faɗa wannan addu'a ne kafin a shiga banɗaki, ko ana faɗanta ne kafin a shiga Ban ɗaki. Wannan addu'a ce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba, malam ya ce wa an Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam: idza atitum al-gha'ita fala tastaqbilu qiblata bi gha'itin wala bawlin ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا. قال أبو أيوب: فقدمنا شام فوجدنا مراحل قد بنيت نحو الكعبة فننحرف عنها ونستغفر الله عز وجل. An samu hadisi daga Abu Ayyub al-Ansari, shi ma babban sahabi ne, yana da kyau a ɗan taɓo tarihinsa. Abu Ayyub al-Ansari shine Khalid ibn Zaid al-Ansari, Khalid ibn Zaid al-Ansari an-Najri an-Najrani, shi ma kabilan Najran, Allah ya kara masa yadda. Ya je da shi aka yi yaƙin Bai'atul Aqaba. Ya zo wajen manzo Allah yayin da shigo Madina. Lokacin da manzo sai shigo Madina, ya sauka ne a gidan Abu Ayyub al-Ansari. Kun san manzo sun da shigo Madina da raƙumarsa, me suna raƙumar manzo Allah? Alƙaswa. Da ya zo kan wannan raƙumar, kowa na ta alhinin, kowa na ta bege, kowa na fatar ina ma manzon Allah ya sauka a gidan shi. Sai manzo Allah ya ce da su, ku ƙyale wannan raƙumar, wannan ya ja akalar raƙumar, wannan ya ja akalar raƙumar. Manzo Allah ya ce ku ƙyale ta, innaha ma'mura, an umarce ta ne, ita ta san inda za ta je. Allah ya umarce ta, ya san inda za ta je, saboda haka ku ƙyale ta. Aka saki akalar raƙumar, ita ta kai manzon Allah gidan Abu Ayyub al-Ansari. Manzo Allah ce to zai sanan za a tsaya. To manzo Allah ya tsaya gidan Abu Ayyub al-Ansari har sai da ya gina masallacinsa na Quba, ya gina kuma gida. Ka san manzo suna zuwa Madina, farko abin da aka fara masallaci aka fara ginawa, ya sai fili domin masallaci. Wannan zai nuna maka al'umma dukiya ita ce take gina addini. Dukiya ba addinin da muke gani da muke ji bai yi sai da kuɗi. Wallahi malam, bai yi sai da kuɗi. Duk wanda ke ma addini kallon cewar ana yin sa ne kawai fi sabilillahi, bai ma san me addini ba. Ba wani abin da za a yi addini sai da kuɗi. Manzo Allah ya fara gina masallaci, ya sai fili aka gina masallaci, sannan daga baya sai filin iyalinsa, aka gina gidan iyalansa sallallahu alaihi wasallam. Ai haka zuwa a cikin waƙe ko da aka yi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya to gidan Abu Ayyub al-Ansari gidansa ya fara zama. Allah ya kara masa yadda yayin da ya shigo Madina sallallahu alaihi wasallam, kafin ya gina masallaci, kafin kuma ya gina gidansa. Kuma sannan manzo Allah ya haɗa zumunci tsakanin Abu Ayyub al-Ansari da Mus'ab ibn Umayr. Kun san da aka shigo Madina, manzo sun da ya shigo Madina, wanda duk ya hijira sai a haɗa shi da ɗan Madina. Kun zama abokane, kun zama ƴan uwa, ba ma abokane ba, ƴan uwa. Yadda ka san uwa ɗaya uba ɗaya, yadda ka san uwa ɗaya uba ɗaya, haka aka yi wannan aka kai har ya kai matsayin wannan alaƙar da zumuncin da manzo Allah ya kulla musu habbai tsakanin ƴan Makka da Madina, kaɗan ya rage su fara yin gada junansu. Sai da Allah ce a wa ulul arhami ba'duhum aula bi ba'din fi kitabillah inna Allah bi kulli shay'in alim, ƙarshen suratul Anfal. Sai da Allah ya ce haka tukuna. In ba haka ba, a da suna jin kamar dai yan uwantakar irin ta jini ce, za su iya gane juna. Shi ya sanya da aka hada Abdurrahman bin Auf da Sa'ad ibn Rabi', su ma manzo Allah ya hada su yan uwantaka. Yace kai Sa'ad bin Rabi', wannan Abdurrahman bin Auf ne daga Madina, mai kuɗi ne, mai kuɗi ne, dila ne na mai, yadda ka san Dangote a Najeriya. Amma ya bar wannan kamfanin nashi saboda musulunci, saboda la ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah. Sahabbai kenan malam. Yanzu an ce a ba da fi sabilillah, ka ɗauki ₦5 ba za ka iya ba. So nawa ka sa data a wayanka wata kafin ya kare? Data nawa ka saka? So nawa ka sai tsintsiya ka kai masallaci a unguwanku? Nawa kike sa data a wayanki? Ki sa waya, ki sa data, ki browser, ki shiga inda ma ki ga dama. So nawa kika kai mofa, kika sai mofa kika kai anguwanku masallaci, a nan kuma fi masallaci, ko ka sai omo? Kana da salari a wata nawa ke ɗauka a matsayin kan ɗan ƙaramin mai albashi? 30,000, 40,000, 50,000. Ai bai kamata a ce a matsayin ka na musulmi wanda kake san addinin annabi ya rayu don kai, ya rayu sanadiyan ka ba, a ce ka ɗauki salari 30,000, 50,000, 100, ka kashe su gaba ɗaya a cikin cin abinci. Kai baka kyauta wa kanka ba wallahi.
Kamata a ce kana tsara ma kanka domin kabarinka. Wannan 30,000, 40, 50 ɗin, cire biyar mana, me za su rage maka? Ka cire 5,000, ka je ka sayo tsintsiya, ka je ka sayo mofa, ka sayo omon goge masallaci, ko ka je ka sayo ruwa ka masallaci. 5,000 ɗin salalinka za ka samu albarka. To kai da baka iya irin wannan, yanzu da za a ce musulunci na buƙatar kuɗinka gaba ɗaya, yaya? To amma su saboda sun san walal akhiratu khairul laka min al ula, sun san walal akhiratu khairun, wal akhiratu khairun wa abqa, wal akhiratu khairun lil ladina taqaw, sun sani. Saboda haka sai suka zo suka ba da duniya, suka samu lahira, bisa ga ka'ida inna Allah ashtara min al mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injil wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Wannan ayoyin suka zuga sahabbai fa. Allah ya yi ciniki, istara min almu'minina anfusahum wa amwalahum, ya yi cinikin mu'minai ransu, sun ba da ransu da dukiyarsu, wa amwalahum, saboda me za a ba su? Bi anna lahumul janna, za a ba su aljanna. Su ba da dukiya, su ba da ransu, a ba su aljanna. Yuqatiluna fi sabilillah, suna yaƙi domin Allah, fa yaqtuluna wa yuqtalun, suna yaƙa a kashe su, su kashe. Allah ya ce wa'adan alaihi haqqan fit tawrat wal injil. Wannan haƙƙi ne Allah ya dora ma kansa, yayi alƙawari a cikin at-taura, duk wanda ya ba dukiyansa za a ba shi aljanna, duk wanda ya sai da ransa addini za a ba shi aljanna. Wal injil wal qur'an, haka cikin alqur'ani. Sai Allah ya ce wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa yafi Allah iya cika alƙawari? Akwai? Babu. Sai ce fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, ku yi albishir da cinikan da kuka yi da Allah. Wa dhalika al-fawz, huwa wa dhalika al-fawz al-azim, wannan shine rabo mai girma. Haka suka yi. Abdurrahman dan Auf ya baro garin Makka. A lokacin sahabbai fa duk kuɗinka tsanani a barka kai kayan raƙumi ɗaya, sauran ya zama ganima nasu mutanen Makka. Haka Abdurrahman bin Auf ya zo, manzo Allah ya ce to kai Sa'ad ibn Rabi dan Madina ne, kuma shi Sa'ad ibn Rabi dan Madina dan kasuwa ne, yana da kuɗi. Kun san su ma 'yan Madina sai da suka kai matsayin da kowa kuɗi yake bayarwa addini ci gaba. Tun da manzo Allah ya zo, kuɗi ku kawo, za a yi kaza, za a gina masallaci, wani ya musulunci, za a yi kaza, gari kaza ana buƙata a je a yi da'awa, ana buƙata a sai kaza, bayarwa suke yi. Sai suka ga kai, jari fa ya fara zuwa ƙasa fa, abubuwa sun je ƙasa, jari ya je ƙasa, kowa ya bayar. Sai suka zo suka haɗa wani wuri suka yi mita, suka ce kai, ya kamata fa mu dan dakata fa, abubuwan da suka kare wa za a roƙa kuma? Ka san ka mutane suke. Suka je suka yi mitin. Shi kuma Allah wanda yake alimun bi zati sudur, Allah ya subhanahu wa ta'ala wanda yake yastakhfuna minan nas wa la yastakhfuna min Allah, kuna koyi mu mutane ba ku koyi mu Allah ba, Allah ya gansu. Sai turo Jibril ya ce a ba su sako. Allah ya ce ya ayyuhan wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Da su ake. Allah ya ce ku ciyar dan Allah, kada ku jefa hannayenku cikin halaka. Ma'ana riƙewa, rishin bayar da addini ya ci gaba. In al'umma suka samu kansu a haka, sun jefa kansu cikin halaka. Duk abin da ya ja mana bala'i a Najeriya akwai rowa. Shi sa manzo Allah ya ce musu sahabbai, ina ji muku tsoron rowa. Rowa da ke gani bala'i ce, ta halakar da wani suka gabace mu. Za mu karanta a cikin Riyadus Salihin dai muna karatu insha Allah ta'ala. Saboda haka suka zo, manzo Allah ya ce to an hada su abu taka tsakanin Abdurrahman dan Auf dan Madina, Sa'ad ibn Rabi dan nan, Abdurrahman dan Auf dan Makka, Sa'ad dan Madina. Sai Sa'ad ibn Rabi ya ce ma Abdurrahman dan Auf, ya ce zo mu je. Ya ce ina da mata guda biyu, ka je ka duba, fanzur, ka duba, ilaihim, zuwa gare su, a ayyuhuma ko ayyuhunna a ajabaka, wace ce ta burge ka cikin su, wacce ta burge ka cikin mata na, to na baka ita aure, ka aura kawai. Ina da gonakin dabino guda biyu. Kamar ka ce fa mutum yanzu yana da wani complex tsadadde a Abuja ko a Lagos, ko babban shago irin shagon nan da ake yi wanda daga nan ya kai titin Dutsen Kura, ga mutum ɗaya ke da wannan shago a Kano. Sai ce ina da su guda 10, ka ɗauki ɗaya. Da kai ba fa empty shago ba, da kayan da ke ciki. Sai Abdurrahman Auf ya ce barakallahu fi ahlika wa malik, lakin dulluni ala suq. Ce Allah ya maka albarka a cikin dukiyanka da iyalinka, sai dai nuna min kasuwa, ina hanya in ma in je in nemo. Haka suka yi malam, suka zauna lafiya, ba mai jin kyashin wani. Kowa burin sai ya za a yi addini ya ci gaba. Abdurrahman dan Auf zuwa ya ɗauki kwalba irin wannan kwalba wanda dila ne ba, ya zo yana yawo yana sai da mai, yana sai da mai.
Har ya zo ya samu wuri, har ya samu shago, har sai da dukiyar ta dawo. Bai haɗu da manzon Allah sun tun da ya shiga kasuwa kullum fafata kira neman kuɗi, sai da ya kuɗi. Bal ma bayan ya kuɗi ya auri Balarabiya kuma 'yan Madina. Manzo Allah ya gaisa da lalle, alamu an yi an sa lalle zafran, ya ga alamun lalle na an gace ce ya ni ganka, ce ya suna na yi aure, ce na aure 'yan Madina da kuma kuɗi zinari ko zahab, azurfa, awo guda na azurfa da ba ta sadaki. Manzo Allah ya ce Allah baka albarka a cikin aurenka, sai dai kai walima ko da akuya ne. Wannan su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi jama'a, ina faɗa mana babban murya, muna daga cikin abin da ke cutar da mu, ba mu san darajar addinin nan namu ba, ko dai saboda mun same shi araha, ko menene ke gaban mu, ko dai saboda shi ina ruɗar da mu, a shaitanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha. Za ga mutanen mu malam, mutum zai zuba dukiya cikin wata ɗaya. Yanzu abin da ma ake yi, complex da ake da underground, Allah malam shi ake. Kaga mutum cikin wata 3 an gama complex malam alhaji, kuma underground fa wanda motoci na zuwa ƙasa malam, ana can ana hada hada a ƙasa, sannan ga sama. Ko sai ku ta ganin kamar sama ne kawai. Ko ga mutum ya yi gida underground cikin wata 2, ba neman taimakon uban kowa. Amma ga islamiyyun mu nan suna neman aji biyu, uku, huɗu ya gagara. Kullum sai ta ba Allah excuse, ce wallahi abubuwa sun yawa. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka wannan shine Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, babban sahabi ne, ya je yaƙi na Badar, da shi aka yaƙi Badar, shi da aljanna ne. Duk wanda aka yaƙi a Badar da shi, ka faɗa da ihu, da aljanna ne. Kuma ya je ya koka da fituhohi da aka yi, kuma ya tsaya yana tafiya ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kara masa yadda. To Abu Ayyub al-Ansari ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce idza ataytumul gha'ita, in kun je biyan buƙata na ba haya, ko in kun je bayan gari, fala tastaqbilu alqiblata, to kada ku fuskanci alqibla gabas, bi gha'itin, da biyan buƙata na ba haya, wala baulin, ko fitsari. Me za ku yi? Yace wala tastadbiruha, kuma kada ku ba Kaba baya, kada ku ba alƙibla baya, kada ka fuskanci alƙibla in zaka biya buƙatan ka na fitsari ko ba haya, haka kuma kada ka juya mata baya. Walakin sharriqu aw gharibu, sai dai ku dubi mabuɗin rana ko mafaɗin rana. Wannan hadisin yana nufin mutanen Madina kenan. Su mutanen Madina za su biya buƙata, sai dai su fuskanci inda rana ta bullo ko inda ta faɗi in kana Madina, domin Madina alƙibla suna nan, tana arewa ne. Za ka ba ka kallon, ba za ka kalli arewa ba, ba za ka kalli kudu ba, sai dai ka kalli mi gabas, inda rana ke fitowa su a wajensu. Amma mu yanzu a nan garin Minan Najeriya, a Najeriya da duk Afirka, mun gane, za mu fuskanci ina ne? Za mu fuskanci kudu ko arewa. Idan za ka biya buƙata, haramun ne ka kalli gabas, ana kudu, ka kalli kai gabas ko ka kalli yamma. Ba za ka kalli gabas ba, ba za ka kalli yamma ba, sai dai ka kalli kudu ko arewa, kudu ko arewa. Kun gane karatu? Yawwa, duk da cewa malamai su samu ne, amma mu je ne. Qala Abu Ayyub al-Ansari, Abu Ayyub al-Ansari ya ce fa qadimna Sham, sai muka je ƙasar Sham. Fa wajadna marahida, sai muka samu ban ɗakin su, bayuka, qad buniyat nahwa al-Ka'ba, an gina suna fuskantar Ka'aba. In zaka shiga biya buƙata, sai ka kalli Ka'aba. Yace fanan harifa anha, sai muna karkacewa. In mun hau, in mun je muka hau toilet, in za mu biya buƙata, sai mu dan karkace. Wa nastaghfirullah azza wa jalla, sai mu nemi gafar Allah mabuwayi maɗaukaki. To yanzu Abu Ayyub al-Ansari ya ce sun je bayuka na fuskantar Kaba, suna fuskantar gabas, sun biya buƙata amma a karkace. Wannan shine abin da kowa in ya samu kanshi bayan da aka gina shi, aka ɗora wurin hawa a biya buƙata, yana fuskantar Ka'aba, yana fuskantar alƙibla, to sai ka karkace, ka karkata, sannan ka nemi gafar Allah. Shi wannan da ya ce wa nastaghfirullah, ba yana nufin wai kawai cikin ban ɗaki kana ba haya, kana fitsari ka ce astaghfirullah ba. A cikin zuciya kana nadama, ba da ka iya. Kun gane karatun? To shine malamai suka samu saɓani, shin wannan hani na haramci ne ko makruhi ne? Haramun ne mutum ya kalli gabas, ya kalli alƙibla yana biya buƙata, ko makruhi ne? Malamai sun samu saɓani. Zance mafi inganci shine abin da yake mafi rinjaye, haramun. Bai dace ba mutum ya fuskanci alƙibla yana biyan buƙata, musamman wurin da yake buɗe, ba bayi ba ne, ba wanda aka gina ba ne, buɗe haka a cikin daji ne, a cikin wani fili ne za ka biya buƙata. To in duk yadda za ka yi ka fuskanci alƙibla, sai dai in babu yadda za ka yi. Yanzu ya zama to me Larura. To da wannan larura ne wasu suka ce a makruhi ne, makruhi ne mutum ya fuskanci alƙibla. To bayan ma fuskanta alƙibla ka biya buƙata an hana, hatta yawo, miyau, majina, ba a face majina ko a zubar ko a tofa yawo ta gabas ta alƙibla, saboda takrimatul lil baitillah, domin a karamta ɗakin Allah Ka'aba. Mun gane? Saboda haka ba za a yi ba, in ji malamai. An Abdullahi bin Umar bin Khattab radiyallahu anhuma. Hadisi na gaba shine hadisin Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda ko. Qala, ya ce: raqitu yawman ala baiti Hafsa فرأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقضي حاجته مستقبل الشام مستقبل الكعبة. An samu hadisi daga, na'am, an samu hadisi daga Abdullahi dan Umar, Umar dan Khattab, ma'ana dan Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yadda. Abdullahi dan Umar shine ake cewa Abdullahi bin Umar bin Khattab bin Nufail al-Qurashi al-Adawi. Ba Quraishi ne, ba Quraishi ne. Ya musulunta tare da baban shi. Lokacin da Umar ya musulunta, shi ma lokacin musulunta ya yi hijira zuwa Madina, kuma bai samu ya je yaƙin Badar ba, domin lokacin bai kai shekara 15 ba, bai balaga ba. Ya ce an zo da ni gaban manzo Allah a yaƙin Badar, a lokacin ina ɗan shekara 14. Sai manzo Allah bai ba shi dama ya je yaƙi ba saboda bai balaga ba. Amma da aka je yaƙin Khandak da shi aka yi. Wa ajazu sallallahu alaihi wasallam fi ghazwatil Khandaq, ya je tare da manzo Allah a yaƙin Khandaq, kuma da shi aka yi sulhu Hudaybiyya. Ya shaidi abubuwa da dama, da yana da shaida da dama da falala. Gashi mutum ne mai taka tsantsan akan sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk cikin sahabban manzo Allah yana daga cikin ɗan gaba gaba wajen rayu da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzo Allah ya ce, Abdullahi dan Umar bai sakacin sa, Allah ya kara masa yadda. Ya tsaya tare da babansa har lokacin halifancin babansa yana nan. Abdullahi dan Umar yana daga cikin waɗanda suka haddace hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace: raqitu yawman ala baiti Hafsa. Wata rana na hau ɗakin Hafsa. Wace ce Hafsa? Yayarsa Hafsa ƴar Umar, Umar dan Khattab. Ai tana aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku diba yadda aka haɗa zumunci tsakanin abokane. Manzon Allah sun ci gaba, annabi manzo, Umar dan Khattab da Sayyidina Abubakar dukkan su abokanansa ne, su ne na kudda kudda, Uthman da Aliyu. Amma ka diba yadda manzo Allah sun ya aure ƴar Sayyidina Abubakar Aisha, kuma haka ya aure ƴar Sayyidina Umar Hafsa, sannan ya aure masa Sayyidina Aliyu ƴarsa, Allah ya kara masa yadda. Sannan ma Uthman da Affan shi ma aka aura masa ƴaƴa guda biyu, aka aura mai Umar wannan Ummu Kulthum da Ruqayya. Ta farko ta rasu, aka ƙara wata ta biyu. Yace da ina ta uku da na aura maka, dan a ƙara inganta zumunci, saboda abin da ma ana yin sai saboda Allah. Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ƙara tsira da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya ce raqitu yawman ala baiti Hafsa. Wata rana na hau kan ɗakin Hafsa, Allah ya ƙara mata yadda. Fara'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqdi hajatahu, sai ya ga manzo Allah yana biyan bukatansa sallallahu alaihi wasallam. Mustaqbil sham, yana fuskantar Sham. Mustadbir Ka'aba, yana ba Ka'aba baya. To shine wani masu suka ce to wannan hadisin ya nuna shi fuskantar Ka'aba ko fuskantar alƙibla hani ne na hanami na karhanci, tunda manzo Allah ya shiga wuri ya zo ya fuskanci Ka'aba. Kuma suka ce idan har wurin na zagaye an riga an gina, in ka fuskanci Ka'aba tunda akwai shamaki da sauƙi. Kun gane? Wasu suka ce a'a, ai wannan aikin manzon Allah ne. Kuna tare da ni? Wannan aikin manzon Allah ne. Ka'ida kuma shine yuqaddamu al-qawlu ala al-fi'l. Ka'ida ta malaman usul hadith, ana gabatar da magana kafin aiki. Idan manzo Allah ya ce kada ku yi, sai aka samu shi yayi, to ba ruwanka da yayi, domin shi kinan khususiyya ce tashi, kai kuma kar kai. Ya ce kada a sha ruwa a tsaye, sai an gan shi a sha ruwan Zamzam a tsaye, to kai dai zaka bi umarninsa ne na hani. Kuma a ƙa'ida ne al-nahyu muqaddamu ala al-fi'l, aiki shi aka wannan hani shi ake gabatarwa akan aiki. In an ka hana ka, babanka ya ce in ka sake fita ƙarfe 10 gidan nan ban yadda kowa fita ƙarfe 10 na dare ba, sai babanka fita ƙarfe 10 na dare, sai ka ce baban kai ka kare doka dan kana nan garin ku. Ce baba ya aka haka, ai ka ci ka ta ƙarfe 10. To ai shi baba ne ko dan baka da kunya sai ka tambaye shi. Kun gane? To shine malamai suka yi magana. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
An Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu qala kana Rasulullah sun yadkhulu khala. Anas dan Malik ya ce manzo Allah sun ya kasance yana shiga ban daki, fa ahmilu ana gulamun nahwi, da ni da wani yaro ƙarami kwatankwaci na ma'ana mate din shi Anas, warin Anas, tsaran Anas, sai su ɗauki idawatan mimma, idawatan mimma, ƙwarya ta ruwa, ƙwarya ta ruwa, wa anaza, da mashi, su kai su ɗauka manzo Allah. In manzo Allah zai je bai buƙatar shi, sai su bi manzo Allah a baya, su ɗauki ruwa a hannunsu da mashi su ɗauka manzo Allah. Fa yastanji bi ma, sai manzo Allah ya tsarki da ruwa. Al'anaza ma ce alharbatu saghira. In an ce anaza shine abin harbi ƙarami, shine mashi ƙarami na harbi. Yace wal idawatun, ita kuma idawa ina'un saghir, karamar ƙwarya ce, min jildin, wacce aka yi ta da fata, kamar ka ce salka. Wasu akwai yadda ake yin salka, ana zuba ruwa a cikinta. Na sha baku labarin wanda in an zo an sa ta ƙarshen ɗici sai ta yi sanyi, ruwan sai su yi sanyi, sai ka sha kuma ba su cutar da kai ba. To shine suke ɗauka manzo Allah sun malamai suka ce dan me manzo Allah ke tafiya da mashi? Saboda idan wuri na da tauri sai dan caccaka wurin, saboda kada fitsari ya dawo masa, ko kuma ya saka wannan mashin a ƙasa, ya soka shi a ƙasa, sai ya sa izarinsa sai ya rufe saboda kar a gan shi, zaman to sutura daga mutane. Mun gane sutura daga mutane, kada mutane su gan shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda ana buƙata in ka je wurin biyan buƙata ka tabbatar ka kiyaye duk wani abin da zai ja maka bala'in fitsari, saboda za mu karanta hadisi fitsari na jawo azabar kabari. Allah ka tsare mu. An Abi Qatadah al-Harith ibn Rabi' ibn Rabi'i al-Ansari radiyallahu anhu anna an-nabi sun qala, daga Abu Abi Qatada shine al-Harith ibn Rabi', Allah ya kara masa yadda. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo sun ya ce la yumassakanna ahadukum dhakaruhu bi yaminihi wa huwa yabul. Kada da yanku ya taba azzakarinsa, ya taba gabansa namiji da damansa alhali yana arwal, yana fitsari. Kada ka je fitsari ka taba gabanka da damanka, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ji yadda musulunci yake kiyaye tsafta. Dan an nuna maka shi musulunci cikakke ne kuma lafiyayye ne kuma tsaftatacce ne. Saboda hannunka na dama ai da shi ke ci abinci, kuma sannan sai ka zo kana taɓa al'auranka da shi. Shi ya sanya mutumin da ke ci da hannun hagu ba kazami irin shi. In ka neman kazami ka ɗauki wanda zai zo ya ɗauki kofi ya haka da hannun hagu, kazami ne. Ko ga mutum ya sa bari da damansa, hagunsa yana sa a bakinsa, nan fa kake kama ruwa fa, ruwan nan kuma da ba haya, kuma ba haya in ka zo ka auna akwai datti, akwai cututtuka da dama a ciki. Amma sai zo ya kama yana cin abinci da shi, yana ci da shi. Kaga mutum babban mutum malam, amma wai bai san bambancin me ci da hannun hagu ba. Sai ya zo yana cin abinci, tunda ya sa wannan hannun cikin miya, sai ya ce to yanzu wai zai rinka ɗaukar kofi da hannun hagu, ƙazami. To kana ganin nan fa an hana mutum ya taɓa zakarinsa lokacin da yake mi biyan yana yin fitsari ko lokacin da zai kama ruwa, manzo Allah ya hana. La yamassakanna ahadukum zakarahu bi yaminihi, da daman sa, huwa yabul, wala yatamassah min al-khala'i bi yamini, kuma kada mutum ya goge ba haya ya kama ruwa da hagununsa na dama, kada kai, sai dai in babu yadda za a yi. Misali hannun mutum na da matsala, idan ya an yanke mai hannu, to yanzu ya nuna ruwa, to shi ma sai sa leda ko ya sa safa hannu ko ya san abin da zai saka domin kada wannan abin ya taba hannunsa na dama, saboda tsafta, domin da wannan hannu ake cin abinci, da shi ake abubuwa. Sannan wala ya tanaffas fil ina, kuma kada mutum ya sheda. Kun san sheda ko? Numfashi. Kada ya numfashi a cikin abin sha. Ba a son kana shan abin sha suka ba a so. Shi yasa a musulunci in ka zo shan ruwa ka haka, sai ka maida gefe, sai ka numfasa, sai ka dawo kwad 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 kusa uku, sai ka maida, sai ka sake, to ka gama shan ruwa kenan. Amma mutum ya kafa kofi ya ta sha sai ya karkare shi, cuta za ta iya kama ka. Abin da ya sa ka ce kada ka yi numfashi a cikin abin sha, saboda wani zai iya zuwa ya sha ragowar wanda ka bari. Idan kai numfashi ka sanya cuta a ciki kuma ka cuce shi. Kai ba ma shi ba, kai ma in ka sake shan ruwan ka sha ma kanka cuta ne. A ƙa'ida ta likitanci ma yana cutar da jiki, yana haifar da matsala ta zuciya, cuta ne sosai. Saboda haka in ka zo shan ruwa sai ka sha, ka sha, sai ka mai da gefe. Kaga a nan hatta abinci, Za ga mutum ya zo ɗauko abinci, cokali ya ciko shi da abinci, abincin na suracin zafi, sai gana kuma ƙarshe mai da cikin me na gaggawa, bari sai ya huce mana. Wa ya saka cin abinci bai huce ba? Dole ne ana kula da kai ne, an saka dole ne. To wannan abubuwan guda huɗu manzo sun ya karanta da ko guda uku. Na farko, kada mutum ya taɓa gabansa da damansa idan yana fitsari. Na biyu, kada mutum ya wanke gaba wannan dubaransa, ya wanke ba hayansa, ya yi tsarki da damansa. Na uku kuma, kada mutum ya lumfashi a cikin mai ruwa. Wannan dukkan su tsafta ne, saboda me? Za ka ɓata tabi'a da kuma addininka. Addini na buƙatar tsafta. Hadisi na gaba, na kai magana Malam Usman na.
Kuma maganar numfashin, normally jikinmu shi yana neman oxygen na itatuwa.
Ba naka ba.
Kuma na neman
Yawwa, su kuma itatuwa na neman namu. Saboda haka mutum ya zo ya lumfashi ya dawo da shi illa ne. Sai dai ka bari kawai iskan da Allah ya maka wannan naka da ya baka shi kyauta. Duk duniya ba wanda ke ce maka kawo kuɗin bil ɗin iska. Babu abin da ya muhimmanci fiye da iska ɗan adam, kuma kyauta ake shan shi. In ka zo ka samu matsalar iska, sai an samu oxygen, duk kowane awa ɗaya akwai kuɗin zaka bayar, amma Allah ya baka iska kyauta nada ka sha abunka. In nefa sun baka iska fanka sai ka biya, amma na Allah ba a biya, kuma na Allah natural ne, lafiyayye, bai cutarwa. Kun gane? Allah ya sa mu gane. Hadisin na gaba, malam ya ce an Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وآله وسلم بقبرين فقال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة، فأخذ بجريدة رطبة فغشاها فشقاها نصفين فغرز في كل قبر واحدة. فقالوا: يا رسول الله، لم فعلت هذا؟ قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. الله أكبر. An samu hadisin nan daga Abdullahi da Abbas. Abdullahi da Abbas babban sahabi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina so in kai wajen tarjamarsa domin yana da kyau mu san tarjamarsa takaitacciya da malam ya kawo mana. Abdullahi dan Abbas. Afwan, ku yi hankuri. Malam ya ce Abdullahi da Abbas huwa Abdullahi ibn Abbas ibn Abdullahi ibn Abbas ibn Abdul Muttalib al-Hashimi, ba Hashimi ne, al-Qurashi, ba Qurashi ne, dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suna dangantaka da manzon Allah, dan babban manzon Allah ne, da baban shi da baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanne da kanne ne. Allah ya kara musu yadda. Ibn ammin nabi sallallahu alaihi wasallam, gashi malaka dan babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Habrul umma, tekun al'umma. Habar teku, ma'ana tekun ilimi. In an ce teku, shi teku ka je ka ɗibo ka ɗibo sai ka bari. To ilimi haka yake. To shi teku ne na al'umma, kowa ya zo ya ɗiba ilimin, ka zo a baka yana nan. Ka san ba abin da ake bayarwa ya karu sai ilimi, sai ilimi. Ba abin da kana ƙara ma mutane kana ba su ilimi. Ba wanda ya sai zo da safe tun safiya ya zo ya zauna ce kowa ya zo a bashi kuɗi, sai ilimi. Amma mai kuɗi bai sai zo ce kowa ya zo, ɗalibai an baku dama ku zo a ta baku kuɗi, wane mutum? Amma ilimi ka zauna ka ba wannan, ka ba wannan, kuma sai ya karu. To shine habarul umma wa turjumanul Qur'an, shine fassara alqur'ani. Duk sahabbai ba wanda kai sanin fassara alqur'ani. Yace ba wata aya ba ce na san yaushe aka saukar da ita, a ina aka saukar da ita, akan me take magana. Wala da Abbas ya ce da na san wani sahabin da ya san wata aya ko ina yake sana nemo shi na san fassara aya. Abdullahi da Abbas kenan. Kuma wallahi jama'a, sanin alqur'ani wajibin ka ne kai musulmi dole, da ke musulma dole ka san alqur'ani, ka san me yake faɗa, domin an aiko shi zuwa gare ka ne. Ba zai ba kawai kamar alqur'ani ba ruwanka. A da ya ce ya ayyuhal ladina amanu, me da me yake magana? Kai ma mai imani ne. La tuqaddimu bayna yaday Allah, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiq, ya ayyuhal ladina amanu la taskhar qaumun, ya ayyuhal ladina taqullaha, ya ayyuhal ladina kaza.
Da kai fa ake ba. Shi Abdullahi Abbas ya ce in ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu a cikin Alqur'ani, duk abin da ke tsaya ka saurara, domin ko a maka umarni ko a hana ka. To amma yaya muna da ma ajanda Alqur'ani yanzu? Ba mu da ajanda shi. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Manzo san ya riƙe shi dan mu Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya riƙe shi haka, ya kama kafadan shi, ya riƙe kanshi, ya ce Allahumma allimhu al-hikma, Allah ka sanar da shi alqur'ani. Al-hikma wannan shine alqur'ani. Wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Duk wanda Allah ya bashi alqur'ani ya bashi alkhairi mai yawa. Manzo Allah ya ce Allah ka fahimtar da shi hikima. Wa allimhu al-kitab, Allah ka sanar da shi alqur'ani. Ya zo ya aje manzo san a ruwan alwala wata rana, sai manzo Allah ya ce Allahumma faqihu fi dini. Manzo sun ya zo yana sa ina zai samu dutsen da zai kama ruwa da shi. Ashe Abdullahi Abbas ya kama manzo Allah shantalin ruwa, yana ɗaliban dutse sai ya taba wannan shantalin, sai manzo Allah ya kama ruwa. Da ya gama ya ce wa ya kawo? Aka ce Abdullahi Abbas ne. Sai manzo Allah ya riƙe shi ce Allah ka kanan ka ba shi ilimi mai yawa, sallallahu alaihi wasallam. Wa adraka ilman kathira, malai ce Abdullahi Abbas ya samu ilimi mai yawa. Wa kana harisan ala ilmi, ya kasance mai kwaɗayi ne wajen ilimi. Qala fi Umar, Umar dan Khattab ce zakum fata alquhal lahu lisan su'al. Wannan saurayin mai kama da dattijo, saurayin dattawa, yace Umar dan Khattab, saurayin dattawa yana da harshen tambaya, wa qalbul aqul, yana da zuciya hadda, in ya riƙe ya tsaya. Abdullahi Abbas in ya manzo Allah da ya riƙe ya tsaya kawai. Ba kai ba ne ke tafa ma da suratul Rahman da idza waqa'atul waqi'a. Ya rasu wa qanna manzo san ya bar duniya yana dab da balaga, bai balaga ba, bai balaga. Manzo Allah ya bar duniya yana dab da balaga. Za mu karanta hadisi a can cikin babu sufuf. Yana dab da balaga, sauran yan watanni kaɗan manzo Allah ya bar duniya. Allah ya kara masa yadda Abdullahi Abbas. To shine ce marran nabi sallallahu bi qabrayn, manzo Allah wata rana ya wuce wasu kabari guda biyu, kabari guda biyu manzo Allah ya wuce su. Ana cikin tafiyar sahabbai sai ga wasu kabura guda biyu. Faqala, sai manzo Allah ya ce innahuma la yu'azzaban. Kun ga wannan kaburan guda biyu ana azabtar da su. Duk duniya ba wanda ya ce maka wani ana mai azaba sai annabi, sai wahayi, sai wahayi, wallahi babu. Yace wannan kaburin guda biyu ana musu azaba. Wa ma yu'azzabani fi kabirin, ba ana musu azaba ba ne akan wani abu wanda yake ba za su iya barin shi ba, a ce laifin da ba sa iya bari, a laifin za su iya barin shi, amma ba su bari ba har suka mutu. Amma ahaduhuma, amma ɗaya daga cikin su waɗannan mutanen guda biyu, fa kana la yastatiru min al-bawl, ya kasance bai tsarkaka, bai tsarkaka daga fitsari, ko dai bai tsarkaka ta hanyar bai wanke fitsari da kyau, fitsari na taɓa mai jiki ko ina, ko kuma a'a bai suturce kansa daga idanuwan mutane, yana fitsari ana kallon shi. Duk waɗannan hatsari ne. Amma magana ta farko ta fi bai tsarkaka daga fitsari, domin manzo Allah ya ce istanzi'u min al-bawl fa inna ammatal azabil qabri minhu. Yace ku tsarkaka daga fitsari, ku ringa tsaftace kanku daga fitsari, domin mafi yawan azabar kabari daga fitsari ne. A wata ya ce aktharu azabil qabri min al-bawl, mafi yawan azabar kabari daga fitsari ne. To wannan mutumin baya tsaftace kansa daga fitsari, in ya je ban daki sauri yake bubbugo, in ta je ban daki tana sauri ka fitsari ya bata masa kafafuwa, ya bata mata kafafuwa. Akwai hatsari, mu kiyaye, in an zai a tsaya a nutsu. Wa amma al-akharu, amma ɗayan, fa kana yamshi bin namima, ya kasance yana yawo da annamimanci, ma'ana yufarriqu bainal ahibba, yana raba tsakanin masoya. Sai ɗauki labarin nan cambar ya kai can cambar, ya ɗauki labarin nan office ya kai can office, ya ɗauki labarin nan fatin ya kai can fatin. Amma in ya ɗauki labarin nan in ya kai can sai ya ƙara wasu abubuwa domin ya haɗa husuma, shine annamimi. Manzo Allah kuma ya ce ba zai shiga aljanna ba, la yadkhulu jannata qatta. A wata ruwa la yadkhulu jannata lammam, mai annabimanci, mai ƙoƙarin haɗa mutane faɗa, mutane na zaman zaman su ya sa su gaba, ba zai shiga aljanna, in ji annabi Muhammad sallallahu. To shi yana yawo da annabimanci na biyu. To abin da za mu kawo ƙara cikin wannan hadisin, kun ga yadda za su yi saka ya sunayen mutanen ko bai faɗi sunayensu ba, saboda mai a nuna maka hadisin mukan da cikin Riyadus Salihin ko man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Ka suturce dan uwanka. Kaga manzo Allah bai faɗa masa habbai ba wane ne. Wannan yana daga cikin abin da ake so ko a labari, ba labari zaka ɗauko shi sai ka ba da labarin wannan nan mai shago kaza, mai sa hulla kaza. A In za ka wani labari mummuna ne, yi ƙoƙari ka sa kai suna, ko ka sa kai anguwa, ko ka sa kai gari, sai wanda zai gano ya gano, can ya sani. Amma ka tashi ba labari sai ka faɗi adres kuma mummunan labari, da ba karantar manzo Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Kun ga da manzo Allah bai faɗe su ba, ya ce dai wasu mutane guda biyu. Fa akhadha jaridatan rataba, sai manzo Allah sun ya ɗauko ganyen dabino, shine jarida, ganyen dabino danye, sai ya ciro shi sallallahu alaihi wasallam. Fa shaqqaha nisfaini, manzo Allah ya tsaga wannan dabino tsagi biyu, yayi haka. Sannan fa gharaza fi kulli qabrin wahida, sai kowane kabari shuka mai ɗaya. Wannan kabarin aka shuka mai ganye ɗaya, wannan kabarin aka shuka mai iccen dabino ɗaya. To sahabbai sun ga abin da ba su sani ba, sai su yi tambaya. Dama haka ake so, in ka ga wani abu tambaya. Da suka ga haka, faƙalu, sai suka ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah, lima fa'alta hadha, dan me kai wannan abin mamaki? Mutum ganin ka kai wannan ba, ka ciro ganyen dabino ka tsaga shi biyu, kuma ka shuka ma wannan kabarin ɗaya, wannan kabarin ma ka shuka masa ɗaya. Faqala, qala, sai mun ce, la'allahu yukhaffif anhuma, me yiwa a sauƙaƙa musu azaba sakamakon me wannan duk ganyen da na shuka musu akan kabarin, me yiwa a sauƙa musu azaba. Yukhaffif, ba fa za a ɗauki musu azaba ba ne, yukhaffif, a sauƙaƙa musu. Kuma la'alla, mai yiwa, tunda ai Allah ba mai cire shi, manzo Allah ba zai cire sa Allah ba. Wa'anda suke da Inyas ne da shehunan suke cewa shehu ya zo ya ce ma Allah kaza, dan me za a ɗauke mai maridin sa, a dawo mai da maridin sa yanzu yanzu nan? Wai yana faɗa da mala'ikan mutuwa. Wai wannan ba in ka ji wannan labari malam ba ka ma iya ba da shi. Ana wai cacan baki da Allah, suna tattauna dan me Allah zai ɗauke masa ɗalibinsa a dawo mai da shi. Allah ya ce kai haƙuri, ya hankuri, sai gidan iska. In banda ɗan iska zai ce mu zai kawo wannan labarin tambaɗaɗɗe har za ka zo ka ba da kai ka san wanda ya rubuta wannan labarin a cikin littafin kilan ɗan ƙwaya ne, tun ya sha kodin ɗinsa ta mai daɗi ya zo ya rubuta labari. To manzo Allah ya ce la'allahu yukhaffif anhuma ma lam yabasa, mai yiwuwa a sauka musu matuƙar me bai bushe ba, in ya bushe azaba za ta dawo. To wannan hadisin jama'a, na farko daga cikin abin da mu fitar da shi a cikin wannan shine yadda manzo Allah ke da tausayi ga al'ummarsa, yadda manzo Allah sun ke tausaya ma al'ummarsa. Na biyu, yadda manzo Allah ke bibiyar halayyan al'ummarsa, har yana bibiyar abin da ke faruwa da su na wahayin da za a yi masa. Wannan shine shugaba. Shi yasa duk wanda zai shugabanci ko na gidanka ne, in kana son ka ji daɗi, ka bi shugabancin da manzo Allah ya ce a yi. Kowane shugabanci fa, iyalin ka ɗora su akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma wallahi in mace ta baka goyon bayan zaman gida irin na gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, na rantse da Allah arziki sai dai ka ba wani. Allah wallahi duk wannan farfaganda da ake ta cewa mace ta tashi ta yi ta je ta nemi nata na halas, ya sanya an fara samun wasu na cewa wai su aure bauta. Saboda mi? Kilan ba ta samu mijin aure ba, tana son ku ƴan mata da ba ku yi aure ba ta tsoratar da ku akan aure akwai bala'i. In ban da rashin hankali, mace musulma ta fito ta ce aure wahala ne, to ke dan ubanki na aka samar da ke? Ya na aka samar da ke? Auren da bai samar da ke ba, to in ba a yi aure ba a same ki? Amma saboda an ba ta dama, ta ga tana da dama za ta iya abin da ta ga dama, shi yasa take wannan magana. Domin wannan maganar ridda ce daga musulunci. Allah akwai hatsari a cikinta. Kuma zagin manzan Allah ne, zagin addinin musulunci ne, cin mutunci addinin musulunci ne. Musulunci ba inda ya ce abotar da mace, babu, babu. Musulunci sai mace gata. In dan kin ga wasu mata na wahalar gidan aure, ki binciki wannan matan su nawa ne ke wahalar gidan aure, matan da suke jin daɗin gidan aure su nawa ne, waye san adadin su wanda suke cikin jin daɗin aljanna gidan aure? Ko bisa an yi mata dan kawai kin jo suna zuwa suna zuwa suna sun an sun ɗauko sun ɗauko dakon yahudanci, suna zuwa suna ba matan mu tsoro, suna cewa matan su je su nema. Mace ka ganta tana ta faɗi tashi, tana ta faɗi tashi, don ta samu mijin da bai san kishin addinin ta ba, bai san kishin ta, bai san muhimmancin ta ba. To musulunci mun za su na tausaya ma al'ummarsa sosai da sosai.
Manzo Allah na jin kan al'ummarsa. In ka je ka karanta musulunci, ai kafin zuwa musulunci mace ma ba ta da gado ba. Ba ta da gado, inda ma in ba ta da gado ma da sauƙi, to ita karan kanta tana cikin kayan gado. Yadda babanku zai bar gona da motoci, to ita ma tana cikin gona da motocin. Sai a raba ta gado, sai kananta ya ɗauki gadonta, kananta ya je ya kwanta da ita ko ɗanta. Da musulunci zai ce a lirijali nasibin mimma tarakal walidani wal aqrabuna, lin nisa'i nasibin mimma tarakal walidani wal aqrabun mimma qalla minhu aw kafur. Duk ƙarancin abin da aka yi sai a raba da ita. Allah haka ya ce, kuma za a raba da ita, ta zo ta ɓoye nata, kuma ta dawo wajen ka kai kananta, ka ce ta taimaka, ka ce ta taimake ni, wallahi yayi wanda kuma dole ka bata, sai dai maka tausayi. Shi sun ya aka ce kana cewa ka dawo da matarka bayan ka sake ta, ta dawo, don a bata kulawa. Ko da wasa ka ce ka dawo da ita, ta dawo. Ko da wasa ka ce ka sake ta, ta saku, saboda ba a sake mata wulakanci. Amma kawai sai a zo a ce kaza kaza. To manzo suna tausayin al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan hadisin na nuna muna tabbatuwar azabar kabari. Da wannan hadisin kadai ya tabbata cewar akwai azabar kabari, domin ya ce innahuma la yu'azzaban, ana musu azaba a cikin ina? Cikin kabari. Shi sanya duk wanda yake karanta azabar kabari to yana yin ridda wa musulunci, domin ya karanta Alkur'ani, ya karanta hadisi. Wannan hadisin da muke karanta, Imam Bukhari, Muslim suka su, ba wanda ke shakka sai dan Kalakato, sai ko dan Shi'a, akwai azabar kabari. Sannan wannan hadisin yana nuna muna suturce ɗan uwa, ko kuma hatsarin kai, hatsarin rashin kula da fitsari a yayin biyan buƙata, da kuma hatsarin annamimanci. Ka daina yadda kana ɗaukar magana kana yaɗawa domin ka haifar da fitina. Wannan kuma ya shiga har ɓangaren masu amfani da yanar gizo. Ba kowane labari za ka ta yaɗawa ba, za ka haɗa bala'i in baka yi hankali ba. To sannan nan wurin manzo Allah ya shuka bishiya, ya shuka iccen mu dabino akan kabari. Shin ya halatta wani yayi? Sannan kuma bayan wa'annan kabarin guda biyu, akwai wani kabarin da manzo Allah sun ya shuka mai iccen dabino? Babu. Ba a rawaito ba cewar manzo Allah sun ya ga wasu kabura ya musu wannan, ba a rawaito ba. Ba a rawaito sai na Abubakar, wanda yake babban musulmin manzo Allah, ya yi wani kabari haka ba. Ba a rawaito Umar ba ko Uthman ko Ali, wanda su ne manzo Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin ba'diyyin min ba'di, addu alaiha bin nawajid. To ashe in dai ka tabbatar da cewa baka da hadisi ingantacce wanda inda manzo Allah sun yayi mu wa'insu banda wa'annan mutanen, kuma ka tabbatar da cewa manzo Allah nan ba umarni yayi ba, kuma kana da cewar sai na Abubakar baka taɓa karanta wani labari cewa yayi mu wani kabari ba, ashe in ka samu kabarin wani to kayi bid'a. Kuma sannan duk mutumin da zai samu kabarin babanka ganye ka ce lafiya, kenan ya nuna cewa babanka ana mai azaba. Waye faɗa mai? Ashe ya rena babanka wayo. Kamata in mutum ya ɗauko ganye zai sa a cikin akan kabarin babanka, ka kama kwalar shi sai ya cire shi. So haka jama'a, a daina sanya ganye a makabarta, sai dai in za a sa icce saboda ya inuwa, in mutane sun zo makabarta su koma wurin su inuwantu, ko kuma saboda a rinka amfani da ganyen wannan iccen ana sanya makabari. Amma ba a sa wa kabari wajen kan kabari. Abinda ake sa wajen kan kabari shine dutse. Dutse wajen kan kabari shi ake sakawa. Amma a sa ganye ko a zo a gini, manzo ya hana yin gini akan kabari, haramun ne, yahudanci ne. Ko a sa grabus akan kabari bai ƙara mai komai ba. Kaga ga baban ku an zo an ɗauko grabus an sa mai akan kabarinsa, wai ana son wai kabarin ya lasting din banza, bai amfani da shi komai. Shi Allah me ka zo da shi? Duk yadda za a yi makabari, a sa mai siminti, a sa mai fenti, a sa mai let Alhaji wani kaza 19 kaza 19 ko 20 kaza, bai amfani da shi komai, kuma yahudanci ne. Ka je Madina ka gani, kaga wannan a Madina? Wanda dai je Maka ya je Baki ya gani, ba wani alamu wani ice a Madina. Alhaji, haka ne ko? Kuma ba sunan kowa a Madina ba a rubutawa. Sahabbai ne, kuma mutanen Madina sun fi ka addini, kuma an kuma ba tudu, ba tudu. Da manzo Allah ce in za a kabari shibirin ne, tsawon kabari tsaya haka. Masu haka kabari, ku yi tsoron Allah, ku daina tara ƙasa. Wasu sai su ce maka ai abin da sai na saurin fadawa. To wannan ko sai a tambayi ahlul zikiri wanda suke sanin. Amma dai in dai wuri na da tauri, a daina zuba ƙasa ta yawa a kabari.
Saboda haka wannan hadisi na karantar da mu wa'annan abubuwan da muka faɗa. Saboda haka haramun ne, bid'a ce shuka bishiya ko icce akan kabarin mamaci domin wai ana nufin wai ya samu saukin azaba. Ai ba a fatan ma ya zo inda za a mai azaba, fatan da ake mutu na mumuni. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mana albarka a cikin daidai da muka faɗa muka karanta, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allah ya ɗauki musulunci musulmai su da kafirci da kafirai. Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Ana kan sa wannan icen da ake a
A makabarta.
Mafi yawa za ka ga icen yakan tsiro sai ya kasance ma ya rufe kusan wajajen da za a zo, ko da an dawo daga baya a ce za a binne wani gawa.
Na'am.
Duk gurin zai rufe.
Zai rufe wajen. Dama shi ne duk yana da gaske ai. Ba wanda ya cika saka, sai dai in dai saboda inuwa za a yi, amma dai ba a samu kowane kabari ice. Manzo Allah bai ce a sa ba, sahabbai ba su yi ba, ba wanda aka yi ma kuma in banda wa'annan mutanen guda biyu, su ma da dalili daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji.
Wasu za su sa, sukan sa wai saboda su gane gawan mamacin.
Kabarin mamacin saboda su gane sai su sa ice. Waye ce su saka? Wannan duk ba dalili ba ne. Wai bari mu saka shuka ice saboda mu rinka gane kabarin babanmu. Babanka in daga nan yana ƙasar China, ƙarshen bangon duniya, in kai mai addu'a za ta zo ko za ta zo ba? Ba dole sai ka je, in ka je makabarta ba an ce dole sai ka tsaya dab da kabarin babanka ba. Ko ba ke makabarta ka tsaya kai addu'a za ta isa wajen babanka. Saboda haka ba dole ba ne sai kai alama dole sai ka kabarin babanka. Kuma akwai lokacin da kabarin kai karan kanka kusan inda yake ba, domin an sake zagayowa. Allah ya ganar da mu, Allah ya kare mu son zuciya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.